أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara Ƙur'ani daidai, ya kuma mana gyaɗar dogo ayyukan su dace da abin da Ƙur'ani ke karantar da mu. Muna ƙara ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ake yanta su a wannan wata mai albarka. Waɗanda suke magabatanmu, iyayenmu da malamanmu, Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya kai haske zuwa ga kabarinsu, Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu a gidan aljanna gobe kiyama. Muna da bukatu a ɗaiɗaikun, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya wa kowa a cikin mu bukatunsa na alkhairi. Wanda ke neman kariya daga wani sharri ko fitina a cikin mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare shi, ya kare mu gaba ɗaya. A matsayin mu na al'umma a Najeriyance, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa ƙasar mu albarka. Dukkan abin da yake taimaka wasu bayi a wata daula daga cikin daulolin duniya ko ƙasashen duniya, Allah ta'ala ya ba mu. Sharri ko bala'i ko kuncin rayuwa, Allah ta'ala ya ɗauke shi daga gare mu da kuma ƙasar mu gaba ɗaya. Hali da ake ciki na jarrabawa a wasu jihohi kamar Sokoto, Katsina, Zamfara, Kaduna da makamantansu, muna gode wa Allah ta'ala da ya kawo sauƙi a waɗannan kwanakin. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara sauwaƙa mana. Allah ta'ala ya sa ƙarshen fitintunin kenan gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda suke garkuwa da mutane ko suke ta'addancin kashe bayinka na ƙwarai, Allah ta'ala ka shirye su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ta'ala ya mai da fitinar a kansu. Waɗanda suka rasu a wannan halin suna masu imani, muna roƙon Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin waɗanda suka yi shahada. Waɗanda suke sa kaya irin namu a garuruwa irin namu suke farin ciki idan an waye gari musifa ko rashin tsaro ya auka al'umma a cikin mu, Allah ta'ala ya shirye su. Wanda ba za su shiri ba, Allah ta'ala ya kare mu daga sharrin su. Duk wanda ke farin ciki da rashin tsaro ko na minti ɗaya ne a da ko a yanzu a Najeriya, Allah ta'ala ka mai da fitinar a kansa. Allah ka kare bayinka na ƙwarai da waɗanda ba sa buƙatar wannan fitina ɗin gaba ɗaya. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Yau za mu tashi da ikon Allah akan darasi na 10 a wannan wata na Ramadan, hijira shekara ta 1440 insha Allah. Wannan shine karatu na 10 kenan. Azumi ya fara tafiya, tun da kashi ne cikin uku a yanzu an yi sallama da shi, saura kashi biyu cikin uku ko abin da ya kama da haka insha Allah ta'ala. Wajibi ne mu yi self assessment.
Self-criticism and self-evaluation shine muhasabatun nafs. Mutum ya duba a kwanaki 10 nan waɗannan al'amura ne ya yi daidai, ina ne yake sha'awan ya ƙara, ina ne wani aikin alheri ne bai fara ba, ina ne ya kuskure don ya gyara. Idan mutum baya muhasabatun nafs, lokaci haka zai kare har bai ankara bai ji shi a rami ana man rabbuka ma dinuka ma ilmuka ma za ta qulu fi hadha alladhi bu'itha fikum. Lokacin da aka fara wannan tambayoyi kuma shine ake cewa jaffal qalam, alƙalami ya bushe. Kuma fara tambayoyin fa ba wani abu ne da yake da lokaci ba, saboda mutum yana rasuwa za a yi, kuma rasuwan nan babu ajali, babu wanda ya san lokacin da aka sa ga ajalin tafiya, amma kowa san zai tafi. Don haka hanyar tsira shine kowa ya duba ayyukansa ya ga ina zai gyara, mu ci ribar sauran kwanakin guda 19 ko 20 idan Allah ta'ala ya rayar da mu. Yan kwamiti da ke kula da tafsiri suka ce a sanar da yan uwa akwai wanda suke streaming live a YouTube, akwai iMedia TV channel. Ga wanda yake nesa yake so ya riƙa bi ta intanet haka zai na iya bin su a wannan wurin. Akwai kuma a YouTube kenan iMedia TV channel. A Facebook kuma akwai iMedia TV, sannan akwai wani Facebook da aka yi mai suna na da wasu bayan Allah suke yin sa live, wato kai tsaye idan ana yi. Allah ya saka musu duka da gidan aljanna, Allah ya samu wanye lafiya. A gabanin karatu yadda aka saba za mu duba tambayoyi da suka sawwaka insha Allah ta'ala a amsa su. Allah ta'ala ya mana jagoranci akan haka. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya gafarta wa malam. Amin ya hayyu ya qayyum. Da kai da kuma sauran yan uwa masu ji, ai gafara kowa yana so. Don Allah malam yana buƙatar wannan hard copy na rabon gado in babu laifi, jazakumullahu khairan. Wato na ce kana tambayi soft copy sai ce a bashi hard copy din jiya. Ina ji wannan jiya jiya ba aka yi magana. To zan duba insha Allah. Ga number sa ya rubuta da suna Muhammad Adam. So akwai number sa, ba laifi in na samu a duba, in babu na san ba za a rasa ba a gidana da ke Bauchi insha Allah ta'ala. Ina ga za a samu hard copy din a can yin a nan babu. Allah ta'ala ya taimaka. Oh, DG ma ya ce yana son hard copy din. To ba laifi insha Allah ta'ala ba zai gagara ba. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Wanda ya ce assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya, Allah ya kara wa malam imani. Malam, assalamu alaikum. Wa alaikum. Allah ya kara wa malam imani. Ok, ya dace a sa full stop ne ba a sa ba. Mutum ne yake wasa da al'aurarsa. So akwai sunayen da shari'a ta karantar da mu kunyan magana. Kalmar da ya rubuta din ba buƙatar na faɗa, don haka na canja masa kalma. Mutum ne yake wasa da al'aurarsa da azumi har ya kawo ruwan sha'awa ya fita. Sai ya yi tambaya aka ce sai ya yi azumin 61. Lokacin yana yaro farkon balaga, sai ya bar maganar. Yanzu kuma abin yana damun shi kuma ba shi da kuma abin yana damun shi kuma ba shi da lafiya. Menene hukuncinsa? A sha ruwa lafiya. A cikin Almajmu na Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi, juz'i na 6 shafin 352, yana cewa ana raba hukuncin gida biyu. Hukunci na farko ya ce man fa'alahu jahalan, wanda yi wannan wasan a cikin halin jahilci bai sani ba. A magana mafi inganci nasa, in bai san yin istimta'i ba, abin da ake ce masa masturbation, Laraba su ce istimta, ya ce in bai san istimta'i haramun ba ne sai ya aikata, a fahimtar Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi ce babu komai a kansa. Idan yana da ilimi akan kuskure ne sai ya aikata, a magana mafi inganci zai rama azumi guda ɗaya kuma ya yi ta tuba yana istighfari har ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma istimta'i bai daga cikin dalilin yin kafara. In wani ya ce azumi 61, gaskiya babu nasi kwata-kwata da ya kawo magana ma mai kama da haka. Istimta'i laifi ne, shine masturbation ko abin da ya kama da wannan. Amma a wajabta mutum kafara, wannan ba daidai ba ne, babu nasi da ya kawo haka. Kuma ko kiyasi aka yi, kiyasi ne fasidi a wurin malamai. In ka duba Almajmu juz'i na 6 yayi magana mai tsawo akai. Haka magana mafi inganci zai rama azumi guda ɗaya kuma ya ta istighfari.
Na wannan laifin da ya yi da wuce gona da iri, kuma gaba sai a kiyaye insha Allah ta'ala. Kuma musamman su matasa, idan mutum yana azumi yayi kaffa kaffa, akwai abubuwa da yawa da suke bata azumi. Wani lokaci a talabijin ake kallo, wani yawan kalle kalle a cikin gari, wani lokaci ana ma shiga intanet ne a platforms kala kala, mutum ya ga abin da zai sa shi a damuwa. To sai a yi a hankali a daina. Kuma in mutum bai da aure, ya samu buhun kanwa ya ajiye. Idan aka yi buɗe baki sai ya jika ko da dai danki ɗaya na hannu ya sha. Wannan yana taimakawa gwagware wajen su fi ƙarfin zuciyarsu cikin taimakon Allah. Allah ta'ala ya sa duka mu fi ƙarfin zukatanmu. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kan mahaifanka. Amin ya hayyu ya qayyum. Na gode sosai. Don Allah malam, wai akwai sallah mai suna sallar tuba ga Allah? Idan akwai kuma, yaya ake yin ta? Allah ya saka da alkhairi. Akwai salatu tauba. Imam Abu Dawud rahmatullahi alaihi ya kawo ta hadisi na 1521 cewa Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya karantar da sahabbansa sallah mai suna salatu tauba, wato sallar tuba zuwa ga Allah. Hadisi na 1500 da nawa? Na da 21. A riƙa kiyayewa. Shi take salatu tauba. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce, ma min abdin yuznibu dhanban fayuhsinu at-tahur thumma yaqum fayusalli rak'atayn thumma yastaghfiru Allah illa ghafara Allah lahu. Thumma qara'a qawlahu ta'ala a cikin Ali Imran aya ta 135, والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ce, ma min abdin, babu wani bawa, yuznibu zamban, da shaitan zai rinjaye shi wani zunubi. Idan ya tuna yayi zunubi, ko da idansa, ko da hannunsa, ko da bakinsa, ko da kunnensa, ko da wace gaba, sai yayi da na sani, yayi regretin aikinsa da yayi. Annabi ce sai ya miƙe, fa yuhsinu tuhura, sai ya kyautata tsarkinsa. Idan akwai buƙatar tsarki na wanka yayi, in akwai buƙatar na shiga banɗaki yayi, in akwai na alwala yayi, duka tsarki ne, sai ya kyautata. Sai tashi yayi nafila raka'a biyu ake a sunna. Wannan ana iya yin ta a kowane lokaci. Da ya nafila raka'a biyu ya idar da sallah, sai roƙi gafara Allah subhanahu wa ta'ala. Imamu Tirmidhi rahmatullahi alaihi ya halatta bayan yayi a ɓangaren gafarar ya karanta addu'a da ake yi mai kafaratul majlis. Shine mai kenan: subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sai karanta wannan. Idan ya karanta sai ce Allah ya fi masa, yayi da na sani, ya kuma yi ƙoƙari da alƙawarin ba zai koma ga wannan ba. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce tabbas Allah zai yafe masa. Sai ya karanta aya a cikin Suratu Ali Imran, aya ta nawa? Eh, ai na faɗa yanzu. Ɗari da nawa? Da 35. Shine wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum. Su ne waɗanda in shaidan ya suka yi alfasha ko suka zalunci kansu, sai su yi mai suka tuna Allah subhanahu wata'ala, sai su nemi gafarar zunubinsu. Me ke faruwa? Sai Allah ya yafe musu don ba su toge a cikin sabonsa ba. Sai annabi ya karanta wannan aya, Ali Imran, aya ta 35. To da wannan malamai suka ce salatu tauba, sallar tuba, ta tabbata a sunna kamar yadda salatul istikhara ta tabbata a sunna. Salatu tauba ita ma tana sunna. Don haka duk wanda ya kuskure ko da ido ko da baki, to yayi gaggawa ya tashi yayi ta. Kuma ita ana yin ta awa 24. Hatta auqat, lokuta da aka hana yin sallar nafila, ba hana salatu tauba ba. Mutum zai iya tashi yayi salatu tauba. Idan yayi ta, to tana da matuƙar muhimmanci insha Allah ta'ala. Ana fatan Allah subhanahu wa ta'ala zai yafe masa. Ƙarin bayani, ɗauki wani littafi na Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid, muhimmi ne, ƙaramin littafi, sunansa Uridu an Atuba Walakin, wato ma'anarsa shine ina son na tuba sai dai.
To menene sai dai? To jama'a da yawa suna laifi, suna son tuba, amma ba su san hanyar da ake tuba ba. Wannan ya zaburar da shi ya rubuta littafi mai suna Uridu an Atuba Walakin, ina son na tuba sai dai. To sai bayanin me sai dai din. To yana da matuƙar muhimmanci ga duk zunubin da mutum ya yi ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ga ƙari cikin Suratul Furqan aya ta 68, 69, 70, 71: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. So a waɗannan ayoyi duka maimaici kusan na bayanan da na yi ne. Idan ma ka tuba zuwa ga Allah, in kai zunubi 700 sai ka tuba yanzu a Ramadana, idan aka goge maka zunubai 700, ba a barin ka haka empty, sai kuma a baka lada 700. Shine fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Wato adadin zunuban ma lada za a baka, amma da sharadi shine kayi tuba, tuba na hakika. Ni da ku, Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yin tuba na hakika. Amin ya rab. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum ya shaykh." To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni almajiri ne. Ya ce Allah ya yi mana rahama ya gafarta mana gaba ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, ina da tambayoyi kamar haka. Menene matsayin mortgage institutions su saya ma'aikaci a gwamnati gida a hannun estate developers akan bashi na loan, amma shi kuma ma'aikacin zai biya bayan shekaru, misali shekara 10, a cikin albashinsa na salary? Sannan ita kuma mortgage bank ko kuma institution din sai ta saka masa kamar 6%, kashi 6 cikin 10, akan wannan kuɗin gidan da ta saya masa har ya gama biya. Menene matsayin wannan a musulunci? Sannan wannan 6% din yana cikin profit ko baya ciki? Akwai shigen tambayar da aka yi wa Lajnatu Da'ima lil Buhusil Ilmiya a cikin jerin gwanon fatawoyinsu, juz'i na 13, shafin 152 da uku zuwa da huɗu, akan al'amarin da ya shafi mortgage ne gaba ɗaya. A musulunci menene na halal ko kuma menene na haramun? Sun raba al'amarin mortgage zuwa ga gida biyu a fatawarsu. Akwai mortgage wanda yake kai tsaye haramun ne, shine wanda yake da alaka da riba, kuma riba muna da yakinin cewa haramun ne. Ko a cikin Bakara aya ta 278 zuwa da tara Allah ya hana mu: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minina, fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin min Allahi wa rasulihi, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tuzlimuna wa la tuzlamuna. A wannan ayoyi Allah ya bayyana mana cewa cin riba haramun ne. Sai suka ce to mortgage da aka yi shi da riba, misali shine bankin zai baka bashin kuɗi ne, kai sai ka je ka sayi gidan, amma zai riƙa ƙara usury, wato interest, daga lokaci zuwa lokaci. Sai suka ce wannan kai tsaye haramun ne. Ya baka bashin kuɗi amma kuma kuɗin zai riƙa ƙaruwa. Shine dukkan bashin da ya jawo manfa'a a matsayin bashin kuɗi ne cash, kuɗi cash, amma sai ya jawo manfa'a, wani benefit ga mutum na kuɗi, to na ya zama riba ne, haramun ne. Amma akwai wanda kuma yake shi ba riba ba ne, ana kiransa sunansa murabaha a kasuwanci. Shi murabaha halal ne, ya zo a cikin hadisai da dama. Murabaha shi halal ne. Misali shine wani kamfani ko wata ma'aikata ko wani institution sai ya saya maka gidan. Gidan nawa ne? Misali naira miliyan 3.5. To ya saya maka gidan miliyan 3.5. Da ya saya sai ya mallaki abun nasa ne. To kai sai ka zo sai kuka yi ciniki, za ka sai gidan akan miliyan 4. Sai ka saya a miliyan 4, za ka biya zuwa shekara 2 ko shekara 3. A nan riba ne? A nan ba riba ba ne. In har ya saya ya riƙe ya mallaka, amma nan da sharaɗi shine sai ya yi taking possession cewa yanzu nasa ne. Kai za ka iya ganin gidan ka ce ya saya, sai ya saya, amma nasa ne.
Sai kuma ka dawo ku yi zaman. Don sharadi shine sai ya riƙe ya mallaka. Ba wai shi bai mallaka ba kuma kai ka shigo shi ya biya kuɗi kai ka mallaka. Condition din sai ya mallaka. Don akwai hadisi a Sahihul Jami, hadisi 342, da Annabi tsira da aminci tabbata ga cewa idza ishtaraita mubi'an fala tabi'ahu hatta taqbidahu. Idan ka sayi wata kadara ko wani abu da ka mallaka, baya halatta ka sayar har sai ka karɓa ka riƙe, sai ka sai da shi. To in a tsarin da aka yi shi zai karɓa ya mallaka kamfanin, sai ya sayar maka ya ci riba, a nan halal ne. Kuma ya halatta a ɓangaren murabaha ya baka ya ce ka biya a shekara 4 ko 5, amma zai baka hayan gidan. Za ka riƙa biyan haya bayan lokaci zuwa lokaci, in ka mallaka to kuma shi kenan ya zama naka. A nan ma kuma ya halatta a cikin hayan a riƙa cire adadin abin da ka biya. Min babin misali, ya saya maka gidan naira miliyan 4, za ka biya a shekara 4, shi ya sayar maka miliyan 4. To a shekarar farko sai ka biya miliyan 1, kana biyan haya da naira 100,000 misali, sai ka biya miliyan 1, to a shekara na biyu hayan ka zai da 75,000. Saboda me? Saboda yanzu 1 over 4 na gidan naka ne. A sakaniya sai ka ƙara biyan miliyan 1, ka biya rabin gidan, so yanzu hayan ka zai dawo naira 50,000 daga 100,000, saboda rabin gidan naka ne. Wannan ya halatta a murabaha. Irin wannan ne wani lokaci Jaiz Bank suke yi, sai mutane su jahilta su ce an yi an ci riba, ai suna karɓar riba. Ba riba ba ne wannan. Babi ne na kasuwanci, mutum bai karanta ba tambaya yake. Wato addini fa da komai fa da ilimi ake yin sa addini. Abinda ba ma ganewa, duk matsala ta likitanci za mu je mu samu likita. Yanzu yadda aran ma ya goge a Qur'ani, sai kake da matsala a cikin ka, za a maka aiki, za a yi surgery. Dan Allah aran ma ya ɗauko wuka, za ka yi dai farke ka? A tambaya ce. Gashi ne kaga gogaggen aran ma ne, amma dan Allah idan zai fiɗa za mu shirya? Ai yanzu yana ba da aya, ina karɓa ko ba na karɓa? Amma wallahi ya ɗauko wukar fiɗa ba zan yadda ba. Yanzu duk yadda aran ma iya Qur'ani, idan jirgi zai tashi sai ce da Allah duka nan mu shiga, zai kai mu umra Saudiya, mu je mu yi gobe mu dawo. Akwai mai shiga? Babu. Waye muke so ya tuka mu? Pilot. Shi kuma asibiti waye dace yayi? Likita ake so yayi. To likita mun amince mu je wajen likita, jirgi mun amince pilot ya tuka, amma matsalar addini ba mu amince wanda suka sani su yi magana a kai ba. To wannan fa shine matsalar. Yanzu matsala jahili da bai san ko ba zai magana akan addini. Wani yana zaune azumin ma baya yi, zai sha wiwi, zai sha ƙwaya, zai fito bakin hanya zana ci hadisi hadisi, ce wala wannan hadisin ƙarya ne. Haka ake yi. Dan a caɓa a ƙauye zai kai fasinja fa mani market, ya kai wani stadium, ya kai wani kasuwa, ya dawo wajen mai ɗan wake ci bashin ɗan waken 7,000 a wata 2 a haramta hadisi, ce wallahi da ifi ne. Wannan ba daidai ba ne. Matsala ta kasuwanci a musulunci take. Tsawon lokaci ina ci waɗanda suke ba wa Jaiz Bank fatawa. Akwai kuma manyan malaman da suke gogaggu, akwai professors a Islamic finance kamar Munzir Kahf, Balarabe ne kuma mazaunin ƙasar Amerika ne, iya cikin professors a Islamic finance a duniya. Mun taɓa zama kwamiti ɗaya, mu muke ba da fatawa a musulunci a yadda ake kasuwanci a musulunci. Akwai manya-manyan malamai a ƙasar nan duka suna ciki. Akwai wasu daga Maiduguri, wasu daga Kano, wasu daga Kaduna cikin Zaria, wasu daga jami'o'i, duka waɗannan akwai. Ba abu ne da ake yi da ka ba. Tare kuma da cewa suna iya yin kuskure, tunda mu ma a fatawar muna ga ko Jaiz su yi kuskure mu ce nan a gyara, wannan bai dace ba, in an yi kaza riba za ta shiga, kuma in suka gani ana gyarawa. Wani lokaci su ce ga tambayar abin da ake so, shin ya halatta ko bai halatta ba. Mu ma tsakaninmu da muke fatawar a wancan lokacin sai an gwada kai wani lokaci. Don na san akwai fatawar ta riƙe mu wata 4 muna yi tukunna aka samu matsaya ɗaya, kuma kowa sai ya faɗa. Kuma ba wai daga Najeriya ba ne, akwai wasu ƙasashe wasu na ciki. So ba abu ne yi da ka ba, amma haka za a zauna a buga da hujja sai an samu matsaya. So haka ita matsala ta addini haka ta gada. Na sha jin mutane su ce ai Jaiz din ma akwai riba. Ni dai ban ga riban ba, ban gani ba. In kuma ka gani to ka gaya mana, in ka gaya mana za mu gaya musu, kuma dole su gyara, tunda sun ce bankin musulunci ne, to ai ba za mu daga musu kafa ba, ko za a daga? A cikin su akwai wanda zai a bari? To ba a yi ba. Mu taba ganin riba muka ce musu riba ba ne kuma suka ce sai sun ci. Ni ban taba ga ranar ba. Kuma har a yanzu aka yi tambaya na ga iya da alaka da su, zan kira su a waya da ce kaza kaza su yi bayani.
In daidai ne mu ce to wannan babu laifi a addini, akwai kuskure sai kuma mu gyara musu, kuma ba mu taɓa gyara suka ce a'a ba, ba taɓa yi ba. Amin ya hayyu ya qayyum. Ci gaba da tafsiri, muna cikin Suratul Baqara. Jiya mun tsaya akan daidai aya ta 183, yau za mu tashi akan 184 insha Allah ta'ala. Allah ya ce a 83, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna. Ya ku jama'a da kuka yi imani, an farlanta muku azumi kamar yadda aka farlanta wanda suka rigaye ku don ku samu takawa. Kuma muka yi bayani cewa dukkan alherin duniya da lahira, wallahi azim, a cikin takawa ake samun sa. Malamai suka ce babu wata kalma ɗaya a duk musulunci, a duk Qur'ani, a duk sunna da aka kulla alaka tsakanin dukkan alherin duniya da lahira da wannan kalma kamar kalimatu takawa. Babu wata kalma a duk duniya da duk alherin duniya da ake nema aka kulla alaka da ita. Shi yasa idan ka duba a Qur'ani, muka ce kalmar takawa sau nawa ta zo? Na'am, 258 Allah ya kira kalimatu taqwa, 258 times. A matsayin fi'ili, verb, aiki, sau nawa? 182. Wanda yake nuna maka ashe kalmar muhimmiya ce. Dukkan alkhairan duniya da lahira suna da alaka da kalma ta takawa. Idan kwa mutum ya yi ta, to ya ci riba. Ni da ku, Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin bayinsa masu takawa. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Za mu tashi akan aya ta 144 a rama insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Ayyaman ma'adudat, yan kwanaki ne kirgaggu. Faman kana minkum maridan, wanda ya kasance mara lafiya a cikin ku, aw ala safarin, ko a halin tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra, zai yi azumin a wasu kwanaki na daban. Wa alal ladina yutiqunahu, sannan ga waɗanda suke yin azumi din a cikin wahala, fidiyatun, akwai ba da fidiya, ta'amu miskin, abincin miskinai. Wa man tatawwa'a khairan, duk wanda ya tatawwa'i na alheri, fa huwa khairul la, wannan shi yafi alkhairi gare shi. Wa an tasumu, ku yi azumin, khairul lakum, shi yafi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, in dai kun kasance kuna sani. Wannan aya na da alaka da ayar baya da muka tsaya akan ta jiya, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Kalmar ayyam mufradinsa shine yawmun, kwana ɗaya. Jam'i sai a ce ayyam, kwanaki, shine jam'u taksir a wurin malamai na nahau da saraf, shine jam'u taksir. Da aka ce ayyam, me yasa ya zo da nasaba da fataha kuma a farkon aya? Garin tambaye ku wannan gabanin a wuce, in akwai ɗalibai na nahau za su iya karuwa.
Me yasa a farkon aya ka ce kawai ayyaman, maimakon asali in abu ya zo a matsayin mubtada ne a farkon magana, ai da rufu'a yake, babu dalilin nasaba ko jarri? Amma sai aka ce ayyaman, ba a ce ayyamun ma'adudatun ba, sai aka ce ayyaman ma'adudatin. Saboda ai a baya ma kutiba alaikumus siyamu aka ce, kuma siyamu fa na'ibul fa'il ne, kutiba kuma fi'ili ne madi mabniun lil majhul. To kaga a nan ma ai shi kansa bai da maf'ulun bihi. A ka'idar malaman nahawu, kalmar as-siyam masdar ne, shine root na kalma. Shi kuma masdar, masdarul kalma ya amalu mithla amali fi'lihi. Masdarin kalma na aiki kwatankwacin aikin da fi'ili yake yi. Zaka ayat tana da alaka da baya, sai ka ɗauki asiyam. To asiyam na aikin fi'ili nasa. Menene fi'ilinsa? Mudari'i, yasumu. Sai a ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikum an tasumu ayyaman ma'adudatin. Mafhum? Tayyib. Haka ya wanda kuka yi imani, an farlanta akan ku yi azumin wasu ɗan kwanaki kidan wanda suke kirgaggu. Shi yasa sai aka kira shi ayyaman. To da haka an daure shi ya zama maf'ulun bihi dalilin asiyam. Shi kuma asiyam masdar ne na'ibul fa'il. To amma masdar na'ibul fa'il yana aikin fi'ili ne, to sai ya zama fi'ili mudari'i, sai ya zama ai tasumu ayyaman ma'adudat. Wannan shi yasa aka ce kawai ayyaman a farkon aya, kwanaki ma'adudat daga adad ne. Ma'adudat, to aka ce adad kirge, ma'adudat shine kirgaggu. Sannan ma'adudat kuma jam'u muannath salim ne. Jam'i na muannath salim kuma a ka'ida a wurin fataha nasaba ana sa masa kisira ne. Mafhum? Shi yasa zaka iya cewa Allahumma ghfir aba'ana, ba za ka ce wa ummahatana ba, sai dai wa ummahatina. Amma a wurin ne, a wurin nasaba, saboda jam'u muannath salim a wurin nasaba kisra ake sa masa, sai ai jarri. Mafhum? Bai ba ka aka ce ayyaman maimakon ma'adudat, shi ma ya zama ma'adudat, ya sa fataha ba a sa ba, saboda me? Saboda jam'ul muannath salim. So haka duk inda ka samu annat wal man'ut, sifa wal mawsuf kenan ko? To haka zaka ɗauke su. So haka azumin nan ayyaman ma'adudat ne. In ka ɗauki ayyaman ma'adudat, zaka gane cewa ai azumi dukkaninsa ba wani abu ne mai wahala ba. Shi yasa Allah ya ce ɗan kwanaki ne kaɗan. A shekara kwana nawa muke da shi? A ba 360 ba, 354 ko 355. Mafiya yawa kalandar musulunci a nan take karewa. Hijira 360 wannan Gregorian calendar, January zuwa ga Disamba ne. Kuma ina magana akan Al-Muharram ne zuwa mai zuwa Zulhijja. Muna jami'a, irin zafin kai da MSS haka, ana wa'azi, wani matashi a ciki mai zafi ya tashi yana wa'azi akan muhimmancin aiki da Islamic calendar. Ina ganin sai yanzu a ido na, idan ya ji ni zai yi dariya, ya san da shi nake. Yana faruwa ya ce, mutane mu tsaya, we are Muslims, but you will find a Muslim who will not mention the Islamic calendar month by month from Al-Muharram to December. From Al-Muharram to December, he will not. Ya kuma gagara gane wai daga Al-Muharram zuwa Disamba, kuma shi ma ya gane gyara ya gagara. Aka yi ta yi bai gane ba. Na riƙe shi, na ce Disamba nan a cikin Al-Muharram da take ko ina? Ya yi shiru, ya ce, eh, Disamba ba. Na ce, a Disamba ko Zulhijja? Ya ce, af Zulhijja ba shi. To da shi ake cewa kwafsawa, ba haka ne a zuciyar ba, amma bakin yana faɗa. Manufarsa tana da kyau, amma sai kwafsa ko. To abokin karatu ne. To da ƙyar na samu na an karar da shi ya gane yana nasiha. To shi yasa Allah ya ce in ka ɗauki kwanakin mu a musulunci yana kai 354 zuwa da biyar. Amma a Ramadan gaba ɗaya kwana nawa ne? 29 ko 30. Idan ka cire ma 30 ɗin kayi da yawa a cikin 355, saura kwana nawa? Saura kwana 325. To kai kwana 325 kana hakan tuwo, da safe ka sha shayi da biredi da kwai, ka je sha ofis ɗinka a kawo maka abinci ko kasuwa ka ci cinya ka ci hakarkari, a dawo gida ka dawo ka ɗebi Abinci, ka je ka ci shawarma, ka sha ice cream, ka je ka ci pizza, duk mun sani ai. Kwana 325, amma ba a ce ma kwanaki kaɗan wancan 30 ɗin? Wannan fa 325 days ɗin nan babu wani azumi na farilla a kanka in dai ba wani jaraba aka samu ba. Kwana 325 ko ya kwana 29 ko 30 kake yi. Shi yasa Allah ya ce ai ayyaman ma'adudat. Kwana 325, cika sha yadda kake so. Ka yi breakfast da safe, da rana ka ci lunch, abincin rana, a dare ka haɗa. Ai na taɓa gaya muku, na taɓa zuwa wata ƙasa a Afirka, sau biyar ake cin abinci. Na je da safe muka yi asuba, muka fito a sallah, muna fitowa aka ce za a ci abinci, aka kawo, muka goge wuya yayi. Can dai muka ɗan wasu abubuwa, na kwanta ina huta, wajen 10 aka tashe ni. Abinci, na ce na aka ce abincin safiya na karya, na ce wancan ba aka ce na asuba ne, na ce yayi. Na tashi na taɓa a gin. Rana ta yi can wajen azahar aka sake magana, aka kawo wani abinci, na ce shi wanda na mene, aka ce na rana, na ce shi ma yayi. Wajen magariba muka yi magariba muka da aka kawo wani ɗan haka soup haka kamar na abinci, aka ci aka yi. Na ce sunansa wannan ba, aka ce shi ma abincin yamma ne. Na ce yayi. Can wajen 10 na dare aka sake yi. Ina cikin karanta jarida sai aka baka ce to abinci, na ce wannan ba, aka ce na dare. Shi ma na jinjina, na ce sau biyar ake yi. To ai nan za ka gane azumin ayyaman ma'adudat ne. Kwanakin yan kaɗan ne. Kuma in ka ɗauka daga lokacin da aka yi imsaki, aka daina ci, tulu'ul fajr zuwa ghurubi shams, sai ka ga ai awoyin ba masu wani tsananin yawa ba ne. Duka awa 13 ne zuwa 14. Musamman a wannan ɓangare na duniya din. In ka je Europe ne za ka samu akwai masu buɗe baki yanzu ƙarfe 11 na dare, irin su Scandinavian countries ɗin nan, wajen irin su Norway, irin su Denmark, sai ka ga gaba ɗaya daga sallar magariba zuwa sallar asuba bai kai awa 2 ba. To amma mu a nan ai bulus muke ɗiba. Kuma a nan ɗin ma mu da muke ta ɗan nan wuraren, wurin su Jos, su Benue, su Nasarawa, su Abuja, wajen Central ɗin nan. A nan ɗin ma wanda yake Borno haka ko yake irin wajen Sokoto ba haka yake azumin ba. Yanzu a kwanakin nan ana kai 46 degrees Celsius har sama da haka. To ka je irin ƙasar Sudan ko Nijar ka ga abun mamaki. Sai ga wani yi azumin tsakanin azahar da la'asar kadai yana aiki a rana, ya fi azumin ka na sati guda wahala. Shi yasa ayyaman kwanakin kaɗan ne Allah ta'ala ya ce. Saboda muna kwana 325 muna ci, kwana 30 ko ƙasa da haka da kwana ɗaya muke hutawa, muke azumi. Faman kana minkum maridan, wanda ya kasance a cikin ku marar lafiya ne, aw ala safarin, ko a halin tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra, to a nan zai aje azumi. Faman kana, wanda ya kasance, kalmar man ɗin nan shartiyya ne, kana kuma fi'lu shart ne. Ina jawabu shart? Shine fa iddatun min ayyamin ukhra, shine jawabu shart. Faman, wanda kana ya kasance, minkum, a cikin ku, maridan, marar lafiya, daga kalmar mariba ne, fa'ila, maridun ai fa'ilun, wanda bai da lafiya. To a halin rashin lafiya ya halatta ajiye azumi. Amma malamai sun raba rashin lafiya gida gida gida. Rashin lafiyan da kai azumi da ba za ka yi ba kai azumi ba baya canja komai, kuma bai shafan shan maganinka ta kowane irin ɓangare. A nan malamai suka ce ya fi dacewa kai azumi, saboda ba abin da zai canja, ko dan mura kake ji kaɗan, ko ba wani magani kake sha ba. Sannan inhaler kake buƙata, inhaler ko a magana mafi inganci baya karya azumi. Saboda dama abin da ke karya azumi makogwaro yake tafiya, wannan ko ba makogwaron yake tafiya wurin ba, kuma shi ba a matsayin abinci ba ne, ko da ku ka ji hamaminsa. Amma rashin lafiyar da ya halatta a ajiye azumi, na farko shine rashin lafiyar da idan kana da shi sai kai azumi, ya shuqqu alal muslim as-siyam, wanda azumin zai tsananta. Ko da kaɗan ne wahala zai ƙaru maka azumi kana jinya, to ajiye azumin nan shi ya fi dacewa. Na biyu, rashin lafiyar da idan kana yin sa sai kake azumin zai iya shafan shan maganin ka, kuma ba a so ya taɓa shan maganin. Kamar kana shan maganin sau huɗu ne a cikin awa 24, guda biyu kuma ana buƙata ka sha a lokacin azumi. To ko da zai affecting shan magani ne kuma likita ce haka ya fi dacewa. Malamai irin su Ibnu Usaymin rahmatullahi alai cikin tafsirinsa juzu'i na shafin 320 zuwa da 1 da 2, tun ma daga 18 da 19, 20, 21, 22, ya yi magana mai tsawo akan cewa wannan azumin ya halatta ka ajiye shi don ka sha magani.
Na uku, rashin lafiyar da idan kai azumi, azumin zai cutar da kai. Shi ne matsayin yin azumin? Matsayin yin azumin, malamai suka ce haramun ne. Azumin da idan kai dalilin yinsa za ka sha wahala, zai cutar da kai, shi wa'azin zai ai azumin zai cutar da jinyar da ake yi ta kowane ɓangare, suka ce yin azumin haramun ne. Daga cikinsu akwai shi Ibn Usaimin rahmatullahi alai, kuma akwai ayoyi a Qur'ani da suke bayyana mana cewa kada mu kashe kanmu. Malamai suka ce yin wannan azumin yana kama da kisan kai. Aran ma ba mu aya ko da guda ɗaya Qur'ani.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
A ƙarshen wannan aya cikin Suratun Nisa, aya ta 29 da aran ma ya karanta, Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Malamai suka ce kayi azumin da kana jinya, yin azumin zai cutar da lafiyarka, to ya shiga cikin kashe kai. Kuma inna Allah kana bikum rahima, Allah mai tausayi ne gare ku. Wallahi wannan yasa babu wata doka a duk duniya mai sauƙi kamar dokar Allah subhanahu wataala. Duk duniya babu doka mai sauƙi a bita irin ta Allah, saboda mun samu wani gata, shine Allah yana son mu, yana tausayin mu fiye da yadda muke son kanmu, muke tausayin kanmu. Wannan shine babban dalili. Shi yasa dukkan wani man-made law, doka ta dan adam, zaka ga wani ya fi wani dama dama, amma sai ka ga son rai a cikin sandi dan adam ne yayi. Dole sai ka ga wani ɓangare da yake da cewa a nan wurin ba a yi adalci ba. Saboda me? Saboda wanda ya dokar shi ma stakeholder ne a cikin wata maslaha tasa. To kuma shi insaniya, raunin dan adam wani abu ne da babu wanda ya kuɓuta da shi duk duniya, sai dai wani rauninsa ya fi na wani muni. Amma shi kuma Allah subhanahu wataala bai da wata buƙata a duniyar ta, da mu da duk duniyar mallakarsa ne. To bai da wani interest a ciki face me? Sai ce tausayin mu. Shi yasa wannan aya da aran ma ya kawo mana a Nisa aya ta 29, malamai suka ce dalili ne qat'an na cewa Allah ta'ala duk dokokin da ya yayi ne don ya tallafa mana, ba don ya wahalar da mu ba. Yanzu ka ɗauki duk wani system a duniya, sai ka ga akwai wani ɓangare da yake buƙatar gyara. Tun da aka saukar da Qur'ani shekara 1400 da yan kai, babu zalunci a cikinsa. Sannan babu wata doka ɗaya da za a ce babu tausayi a cikinta, sai dai in ba a gane mai Qur'ani ya faɗa ba. Amma duk man ɗan adam doka, sai dai wani tsarin ya fi wani dama dama, amma kowanne sai ka ga cewa ba asalin kashin dankali ne, wani yana sama ne doka ne yana cin daɗin abin, na ƙasa kuma su suke ƙara shan nauyi. Wani tsarin nauyin wani ya fi wani, amma dokar Allah subhanahu wataala babu wannan. Kuma duk inda mutum sai kaga akwai wani ɓangare kai nan ba a tausaya ba. Zan ba da misali mai sauƙi. Muna jami'a aji biyu, Allah ta jaraba da rashin lafiya, zazzaɓin typhoid yayi tsanani, kuma muna da jarabawa a aji biyu a jami'a. Idan na bar jarabawa nan ban yi ba, ba a risitin a jami'ar mu, automatically sai dai ka maimaita shekara mai zuwa. Ni kuma ba na buƙatar akan wannan da maimaita shekara. Ina kwanci a gadon asibiti da ruwa a jikina drip, ina jinya, aka kawo mun question paper wai na rubuta jarabawa. Na yi courses guda uku, ina tuna akwai physics 202, akwai CS 232, da kuma wani kuma course na calculus. Unit 11 na yi su a gadon asibiti a cikin ƙasa da awa 24. A dokar Allah ba, rukunin musulunci ne aka ce ka ajiye daga baya kai. Kuma wannan dokar mu muka yi wa kanmu. Wai wannan misali na baya, mu muka yi wa kanmu dokar, amma mutum na gadon asibiti ya rubuta. Cikin taimakon Allah duka na yi nasara kuma da daraja mai kyau. Ba wai dan iyawa da ba, dan taimakon Allah da tausayi da yake mana. An ce sai na yi a halin tun da inna Allah kana bikum rahima, Nisa'i ta 24, to sai mun rahamar kuma sai ya sa na yi nasara. Har ma wanda suke cikin hall ɗin kashi 99 cikin 100 abin da na samu ya fi nasu. Ai ba iyawa ta ba ne, ba wayo na ba ne. Wannan na ba da misali ne cewa mu muka yi wa kanmu doka, amma ga tsarin mun takura kanmu, kuma ƴaƴanmu ne da ƙannanmu da ɗalibanmu za su shiga ciki. Amma dokar Allah fa, azumi ne rukunin musulunci, ba jarabawar duniya ba, sai ce ajiye. In ma kai a wannan halin ka cutar da kanka, ba a yadda ba, haramun ne. Wanda yake nuna mana yadda Allah yake tausayin mu.
Shi yasa ba mu da ni'ima da ya kai addinin musulunci. In kana yaudaran kanka ko ina yaudaran ka, da wallahi duk duniya mafi girman ni'imar da Allah ya mana ita ce musulunci. In baka gane ba, akwai sauran magana. Amma ni yanzu duk duniya ba ni abin da ya kai addini. Ba zan taba yadda a duk duniya wai wani abu ya taba addini na da bashi ba. Sannan kuma in ka ce duk duniya zaɓi abu guda ɗaya ɗaya zan zaɓa, shi ne addinin musulunci. Don ba da ni'imar da ya kai wannan. Zan haƙura da komai akan addini, amma ba zan haƙura da addini akan komai ba a duniya. Salman al-Farisi an tambaye ka waye baban ka, ya ce ana ibnul Islam, abil islam la aban li siwahu idza iftakharu bi Qais aw Tamim. Babana musulunci ne, ba da baban da ya fi shi. In kuna alfahari da ku kabilar Qais ne ko kaza kaza, ni babana musulunci ne. Shi babansa ya ce shine addinin musulunci. Duba tausayin da Allah ya mana. Akwai wani tsarin rayuwa mai sauƙi irin wannan? Wai za a cutar da kai ka ce sai na yin, aka ce haramun ne, kada kai, ba wanda ya saka, ba gwaninta ba ne. Shi sa Allah ya ce faman kana minkum maridan, wanda ya kasance a cikin ku marar lafiya, au ala safarin, ko a halin tafiya. Tafiya ma malamai sun raba ta gida-gida. Akwai tafiyar da ajiye azumi ya fi, akwai tafiyar da yin azumin yana iya fi. Amma in ka ɗauki littafi, yana da matuƙar muhimmanci ɗalibin ilimi ya mallake shi ya karanta littafin Siyamu Ramadan na Sheikh Salim bin Eid Al-Hilali da Ali Hassan Ali Abdulhamid. A duk Ramadan iya da kyau ɗalibi ya ɗauki littafin nan ya riƙa muraji'ansa daga farko har ƙarshe. Muhimmin littafi ne akan azumi, min al-ghilaf ila al-ghilaf, ka karanta from cover to cover. A fahimtar su idan kana halin tafiya kowane iri ne, in dai tafiyar ta kai ayi kasuru, ajiye azumin shi ya fi dacewa. Amma da malamai suka duba wasu hadisai, sai suna ganin kana iya yi azumin idan ba zai cutar da kai ba. Misali, tafiya ne kawai a jirgi daga nan ka je Legas, awa 1 ne, kuma kana zuwa Legas ƙarfe 5 ta yi sai a sha ruwa. Suka ce in kai wannan baka yi laifi ba. To amma mutane biyu ne suke tafiya. Za a yi tafiya daga nan misali zuwa Saudiya, sai ɗaya ya ce sunansa Hassan, sai ya ce ni wallahi ba zan yi azumi ba tunda shari'a ta ce faman kana minkum maridan aw ala safari. Sai shi Usaini ya ce a'a, ni zan yi tunda an ce ya halatta. A cikin su akwai wanda ya laifi? Babu wanda ya laifi a wannan hali, kowa abin da ya daidai ne. Dogaro da hadisi riwaya na Imam Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 1945 na Abu Darda radiyallahu anhu. A wannan hadisi Abu Darda ke cewa kunna ma'a Rasulullahi fi safarin fi yawmin har. Mun fita tare da manzon Allah a halin tafiya a cikin wuni mai tsananin zafin rana. Ma minna sa'im illa Rasulullah wa Ibn Rawaha. Yace duk cikin ba mai azumi sai annabi da kuma Ibn Rawaha. Su suna yi, mu ba ma yi. Su ba su aibata mu ba, mu da muka aje mu ba mu aibata su da suke azumi, kowa da saukin sa. Dan wani wahala shine a ce ya zo ya maimaita ya rama bayan azumin. So gane ya ɗauke kawai yau ya azumin. In dai ba zai cutar ba, to ya halatta kowa ya yi. So in kai ba kai laifi ba, wanda ya ajiye bai yi laifi ba. Amma a halin da zai cutar da kai kuma menene matsayinsa? Wannan kuma ajiyewa shi ya fi. In zai cutar da zai iya kai ga halaka, zai iya kai matsayin haramun. Wannan kuma shine ya faru a cikin hadisi na Bukhari na 1946 da aka ce annabi sallallahu sabbata a gare shi yake cewa laysa min albirri as-siyamu fi safar. Ba gwaninta ba ne, ba nagarta ba ne kai azumi a halin tafiya in zai cutar da kai sai ka ajiye. Kuma sai Qur'ani yake cewa fa'iddatun min ayyamin ukhra, fa'iddatun, sai kuma wasu kwanaki na daban. A ka'ida fa'iddatun ɗin nan khabar ne mu'akhkhar, wato khabar ne da aka jinkirta shi a nahawu. Akwai kuma ina mubtada, mubtada mahzufun, an goge mubtada. Don haka kaddara ke sai a ce fal wajib iddatun min ayyamin ukhra. Abin da ke wajibi a kanku shine ku yi azumin na wasu kwanaki na daban. Fal wajib iddatun min ayyamin ukhra, sai zama al wajib mubtada ne mahzufun, ish kuma huwa marfu, iddatun kuma shine khabar nasa, shi ma marfu. Kuma daman mubtada da khabar duka suna zuwa da rufu'a ne sai an samu dalilin da ke canja su. Kana al-bustanu jamilan, to kaga a nan ismu kana marfu ne, jamila zai zama me? Zai zama khabar amma mansubu ne. So in babu wani abun da ya shiga cikin su za su tabbata haka. Ko innal bustana jamilun, kaga inna wa anna wa ka'anna walakinna wa laita babin su daban, ka'anna kuma babi daban ko. Amin ya hayyu ya qayyum. Don haka fa'iddatun sai ayi min ayyamin, wasu kwanaki ukhar na daban. Duba sauƙin musulunci, da sai a ce fa'iddatun min ayyami Shawwal, Amma ba a faɗa ba, sai aka ce ukhar, sai aka baka zaɓi. A duk shekarun ka duba yaushe za ka yi. Idan ka ga dama a Ramadana a lokacin zafi aka yi, ana soma, sai ka bari sai winter, sai ka ce lokacin sanyi bari na yi, ka yi daidai. Sai ka yi jinkirin ramawan sai an samu gabar da kake ga azumin ba zai baka wahala ba, sai ka kwashi bulus. Kuma shi kwasan bulus fa imani ne. Ku gane haka, shi bulus in aka ce halal ne, ka ga bulus ka ɗiba, shi ma sunansa imani. Akwai lada a ɗiban bulus, in dai bulus imani ne. Shi yasa muke cewa man taraka bati suddan fa huwa jahilun. Duk wanda ya tsangaya ya san wannan magana. Mu ba a tsangaya ce mana aka yi wai hadisi ne. Wai man taraka bati suddan fa huwa jahilun aw majnun. Wallahi mun tashi muna karatu allo akan hadisi ne. Daga baya Allah ya ci kan malaman mu muka samu labarin cewa ba hadisi ba ne, amma da mun riƙe shi. Ko me muka gani sai a kawo abinci ka koshi sai ka ci a ce man taraka bati suddan fa huwa jahilun aw majnun. Kar ka zama jahili ko mahaukaci sai ka zo ka kara wai saboda bati aka samu. Amin. Da haka Allah ya ce fa iddatun min ayyamin ukhra, ka nemi wasu kwanaki na daban kai. Yanzu akwai lokacin da idan mutum ya zauna a Turai, in za su gaya mana rayuwa sai ka yi mamaki, in gaje ma sai ka rufe. Dr. Kabiru da shaida ne tunda su suka yi rayuwa a can suka zama 'yan can ɗin. Za ka waye gari wani lokaci ƙarfe 8 na safe ‘ya'yanmu za su tafi makaranta, amma ba a yi sallar asuba ba a wani lokaci. A wasu garuruwa a Turai ƙarfe 8 safe ba a yi asuba ba, kuma asuban ba ta yi ba. Sannan a wannan lokacin ƙarfe 3 na yamma an riga an yi magariba. Akwai lokutan daga baki ɗaya in azumi za ka yi baya wuce awa 5 daga fitowar rana ta faɗi. Akwai wuraren da fitowar rana zuwa faɗuwa awa 3:30 ne. In ka sha azumi a Ramadana ko mace ta sha saboda larura na mata, idan ta zo ta azumin awa 3:30 ta ci bulus ko ba ta ci ba? Shi ne fa fa'iddatun min ayyamin ukhra. Aka buɗa maka abun wai yadda zaka kwashi gara ba sa ka samu dama. Mu a nan ba mu da bambancin lokacin da yawa, amma can yadda lokacin ke canja wani abu ma sai ya buɗe hankalinka. Rana ta fito ta faɗi awa 3:30 ta fito ta faɗi. Wani lokaci kuma ta fito zuwa faɗuwa sai ta yi awa 21 ba ta faɗi ba. To wanda ya sha azumi a lokacin awa 21 rana na sama, yanzu ta fito awa 3:30 ta sauka, ai an samu bulus kenan, man taraka bati ne duka kenan. To shine asalin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Shine ka nemi kwanakin yadda kake so, ka duba kalanda ina ake ga za a ɗan yi ruwa ruwa da ɗan damshi damshi. Yaushe ne zan ɗan yi tafiya da babu wasu aikace aikace, za ka yi tafiya, maybe za ka tafi umra ne, a'a za ka tafi Dubai kasuwancin ka ne, sai ka duba inda kake da time sai ka je ka ɓuya a can sai ka ɗebi bulus ɗin inda kake so. Allah ya sa mu wani lafiya, amin. Wa alal ladina yudiqunahu, sannan ga waɗanda yudiqunahu ko yutawwiqunahu, fidyatun ta'amu miskin, su kuma ana so su ba da fidya na abincin miskinai. Shi yasa addinin musulunci iya da sauƙi. Waɗanda yake wahal da su su ba da fidya na abincin miskinai. Akan wannan duk sauƙin musulunci ne. Kai addinin musulunci Allah mun gode maka. Arama ba mu misali akan sauƙin musulunci.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم.
Wannan cikin suratul Hajj aya ta ƙarshe kenan ai ko ta 78. Allah ya ce wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jtabakum wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj. Allah ya ce Allah bai sanya muku kunci a cikin musulunci ba. Ji maganar Allah bai sanya tsanani a musulunci ba. Allah bai sanya takuri a addinin musulunci ba. Allah bai sanya kunci a musulunci ba. Millata abikum Ibrahim, tafarkin babanku ne Ibrahim alayhi salam. Wannan ai sauƙi ne. Shine saukin addinin musulunci. Akwai ayoyi da yawa, ƙara mana ɗayan abu.
وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Ina ga to ya ayyuhal ladina ba ita ba ne. Okay, ina ga kana son ta Ma'ida kenan ko?
نعم.
Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin.
ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم وليتم نعمته عليكم ولعلكم تشكرون.
Dan gari a Qur'ani. Kawai hanyar da ce na gane gaban Ma'ida yake so ya ce, sai bakin sai ya canja kalma da ina faɗa kaga sai gane hanya. Amma yanzu da asibitin kashi ya saji za a yi haka? Ko a ce a sama ne jirgin sama ya tashi aka ce zo ka karɓa, zai gane hanyar? Amma da yake nan an shiga gonarsu ne, a nan ne yake gogagge, ina ɗan gane inda zai yi sai na fahimta, sai na faɗa sai ya ƙi wajen. Kawai irin ɗan gida man nan ne kawai sai ya yi. Cikin Suratul Ma'ida aya ta 6 Allah ya ce ma yuridullahu liyaj'ala alaikum min harajin. Allah baya nufin ya sanya kunci gare ku a musulunci. Shi yasa Allah ya ce wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, ga wanda suke azumi yake dan wahalar da su, to za su ciyar da fidiya wa miskinai. A wannan a farkon musulunci yin azumin wata Ramadana ba wajibi ba ne, zaɓi ne. A farkon musulunci yin azumi ba wajibi ba ne. In kana son gane, akwai hadisin Salmatu bin al-Akwa, yana cikin Bukhari, hadisi na 4507, da yake cewa annahu awwalu ma kutiba siyam kana al-insanu mukhayyiran baina an yasum wa yufṭir. Yace farkon musulunci azumi an ba wa mutum zaɓi, ko kai azumin yayi ko kuma ka ajiye ka ba da fidiya. A farkon musulunci da lafiyayye da mara lafiya azumi ba wajibi ba ne akan, sai dai ka zaɓa. Wannan shine farkon musulunci. Daga baya aka farlanta. Wannan kuma yake karantar da waɗanda Allah ya ba su fawa ta yin doka. Idan ana doka a musulunci ana yin wani abu ake ce masa at-tadarruj, wato step by step. Sai a riƙa ɗan ƙarawa kaɗan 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 har a saba. In doka ta yi tsanani, rana ɗaya aka kwaɓa ta, gobe aka kwaɓa wata, tun gaba na akwai ta biyu, ta uku ta ƙaru, to mutane ba sa iya implementing. To manhajin musulunci ana son a yi kaɗan kaɗan ake ƙarawa. In muna son a hana abu guda 10, sai mu fara hana ɗaya. In an saba sai mu je na biyu, sai mu je na uku, sai mu je na huɗu. Shine tadarruji na musulunci. Da za a farlanta azumi ba a ce kowa yi azumin Ramadan ba, sai aka ce to kowa ya zaɓa. Wani in kana so ka in baka so ka yi sadaka, sai wani ya yi, wani kuma ya sadaka. A hankali sai aka ce to da kowa ya ɗan saba da musulunci da aka ce to kowa ya yi yanzu, sai kowa ya yi. Shi ake cewa at-tadarruj. Haka aka haramta giya. Da fa farkon musulunci giya ba haramun ba ne. Sahabbai suna shan giya su zo su yi sallah. Kawai an hana su shan giya kusa da sallah ne. Wani sahabi ya sha giya ya zo yana sallah, kamar da Sheikh Sayyidi Muhammadu Amin ya kawo cikin At-Tabsira fi Ulumil Qur'an. Ya zo yana sallah yayi wala balin, aka ce amin, ya juya ya nuna musu yayi. Ya jinjina. A daga baya Allah ya hana kada a sha giya a lokacin sallah. Sai daga baya aka zo aka haramta ta gaba ɗaya. Wanda yake nuna maka hikimar sa doka step by step, ba lokaci ɗaya ba. Shi yasa Allah ya ce wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wanda yake takura su, su ba da fidiya. Su ne da kowa yana iya yi. Daga baya sai aka soke wani ɓangaren ayar da ayar gaba na shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, sai aka bar hukuncin, inji Ibnu Abbas da Ibnu Umar radiyallahu anhu ƙarƙashin ayar, sai ya ce an bar hukuncin ga tsoho da tsohuwa da mace mai ciki da mai shayarwa. Su har yanzu wa alal ladina yutiquna fidyatun ta'amu miskin ne, sai su ba da fidiya ta'amu miskin, abincin miskinai. Kira'a uku ne: fidyatun ta'amu miskin kira'a farko, kira'a ta biyu fidyatu ta'ami miskin, kira'a ta uku fidyatun ta'amu masakin. Duka wanda manzon Allah ya karanta wurin da haka, sai ba da fidiya na abincin miskinai. Mun yi bayani akan wane ne miskini ƙarƙashin wa aqama salata wa ata zakka. Na yi bayani akan miskini da fakiri sosai, ba sai an maimaita ba. In an kira ɗaya ya shiga cikin ɗaya, ba kira su tare ba. In an kira su daban-daban, to kowanne zama ma'ana daban. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, kamar Tauba 60, to sai ya zama a wurin kowanne ma'anarsa daban. To sai a ba da abincin miskinai. Faman tadawwa khairan, wanda ya tadawwi yayi aikin alheri, yayi ƙari akan ayyukan ma da aka ce na azumi din, fa huwa khairul la, wannan alkhairi ne gare shi. Wa an tasumu, in za ku dage tun a farkon musuluncin da aka ce azumin optional ne, in za ku dage ku yi azumin, khairul lakum, shi yafi alheri, in kuntum ta'lamuna, inda kuna da ilimi. Duk mai ilimi tun a farkon da aka ce ko ku yi ko kuma ku bari ku ciyar, to wanda ke da hankali ya san yin azumin shi yafi. Me dalili? Saboda fa'idodin da muka ce la'allakum tattaquna. Wannan ribar takawan wanda ya ciyar ba zai samu kamar wanda mai azumi ya samu ba. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Lokaci ya ja, sai dai mu tsaya a nan wurin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله تعالى.